Ɗan Miloniya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Muntari ya ce, "Da na ji daɗi yaya, wallahi ina son ɗana ya yi karatu." Shikenan, babu damuwa, ka sanar da mahaifiyarta gobe da wuri, kafin mu wuce ya kamata ta sani. Eh, zan faɗa mata, duk da na yi shaidar Salamatu ba ta da matsala. Washe gari, jin har da Fati za su tafi, ya sa Saude ta ce, "Tab, ka ce su Aisha za su ɗebi masifa. Yarinyar da a ƙauye ma idonta a tsaye yake, balle tana birni." Nasiha sosai Salamatu ta yi wa Fati, duk da a ranta ba ta son rabuwa da 'yar tata, kamar yadda ita ma Fatin ba ta ƙaunar bin su. Da kukanta ta shiga mota suka tafi, yayin da Afiya ke mata dariya tana cewa, "Ayya, ke da dawowa sai nan da shekara 3. Allah sarki." Da Fati iya hawaye take. Jin abin da Afiya ke cewa ya sa ta soma shashsheƙa. Al'amin da ke driving, Sadiq na kusa da shi, ya juyo yana cewa, "Menene haka? Zan saɓa miki. Ba jiya kika gama cewa she is our sister ba?" Murmushi Afiya ta yi tana kallon Fati ta ce, "Sorry sis." Ita kan Fati babu bakin magana har suka je gida. Cikin fushi na sun taho da Fati ya sa Mami ta fice fu daga motar Dadi, ko kashe ta bai yi ba, ta shige cikin gida. Afiya kam bedroom ɗinta ta kai Fati tana cewa, "Sannu da zuwa gidanmu, ki kwantar da hankalinki, nan tamkar gidanku ne. Ki ɗauke ni a matsayin ƙawarki." Murmushin dole Fati ta yi tana cewa, "Na gode." "No, ba ki da matsala." Afiya ta faɗa tana shiga toilet ta yo wanka da alwala. Sannan ta fito tana cewa, "Fati, ke ma ki je ki yi wanka." Shiga toilet Fati ta yi, tana mamakin kyansa kamar ka kwanta a ƙasan tayis ɗin. Sai ƙyalli yake kamar mirror. Ganin bata ga ruwa ba, ta leƙo tana cewa, "Wai ina ruwan? Kuma ban ga baho ba, sai wani kwale-kwale. Ko a ciki ake wanka?" Dariya ce ta kama Afiya, sai da ta gama shiryawa sannan ta je ta kunna mata ruwan ta fito. Sanin da ta yi cewa ba da son ran Mami Fati ta biyo su ba, ya sa ta sa kawai aka kawo musu abinci part ɗinta. Kwanan Fati 2, Dadi ya nema wata makaranta ta fara zuwa, ita ma direban ta daban. Koran 'yan aikin gidan Mami ta yi mutum uku, ta bar biyu, cewa meye amfanin Fatin idan ba bauta ba. Ta sa ta a cikin 'yan aikin ba tare da sanin Dadi ba. Hakan da ta yi ya ƙona ran Afiya, don haka ita ma take shiga kicin ɗin tana koya mata wasu abubuwan. "Ina Fatima? Ban ganta ba jiya da yau, lafiya kuwa?" Kau da kai Mami ta yi tana cewa, "Tana kicin ita da su Nana." Cikin mamaki Dadi ya ce, "Me take yi a kicin ɗin?" Rasa abin da za ta ce Mami ta yi, ta kama kame-kame. Daidai Afiya sun fito ita da Fatin, jikinsu duk a ɓace. Dadi da ransa ya soma ɓaci, ganin yadda suka fita hayyacinsu. Ya kalli Mami cikin fushi ya ce, "Aisha, yanzu su ne kika mayar 'yan aikinki? Yarana ne fa, amma za ki wani tura su kicin sun zama kuku ne?" Ganin da Afiya ta yi Dadi ya damu da yawa, ya sa cikin son kare Mamin ta ce, "La Dadi, ba ita ta tura mu ba, ka san ban iya girki ba, kuma ga shi kullum lokaci yana ja, gidan wasu zan je, shi ne na ce bari na koya. Abun kunya ne a ce kamar ni ban iya komai ba." Sauke ajiyar zuciya Mami ta yi a ɓoye, jin Afiyan ta cece ta. Miƙewa Dadi ya yi yana cewa, "Shi kenan, amma ku riƙa aikin baya-baya, sannan ku riƙa lura da wuƙa kada ku yanke." "To Dadi, mun gode, za mu kiyaye," cewar Afiya. Barin gurin ya yi, Mami da ke shirin tashi ita ma ta ce, "Tun da kin biye wa wannan 'yar ƙauyen, wahala yanzu kika fara shan ta." Kai Afiya ta girgiza ba tare da ta yi magana ba. Shigowar Zainab kenan, ko zama ba ta yi ba ta kalli Fati a ƙyamace tana cewa, "Ke village girl, ɗauko min abin sha a firij, sannan ki wuce kicin ki zubo min abinci mai zafi." Wani kallon baki da hankali Afiya ta yi mata, tana cewa, Ita ce za ta yi miki bauta? Ai ba 'yar aiki ba ce. Idan ba za ki nemi Nana ta kawo miki ba, ki bar shi. Ke, na sako da ke ne? Ga da wacce nake nan, ba ke ba. Kin sako da ni, tunda kika ambaci 'yar uwata, ba za ta yi ba, kin ji na faɗa miki. Tsawa Mami ta saki, tana hararar Fati ta ce, "Ke dalla wuce ki mata abin da take so. Sa'ar ki ce ita?" Mami, Afiya ta faɗa ranta a ɓace. Ke kuma za ki ci ubanki Afiya, idan ba ki min shiru ba. Barin falon Afiya ta yi, yayin da Fati ta wuce kicin ta zubo mata abincin, tare da ɗauko juice ta kawo mata. Banza jaka 'yar ƙauye akuya. Zainab ta faɗa tana ɗauko spoon. Juyowa Fati ta yi ta ce, "Duk sunanki ne. Gaskiya kin more, jaka akuya. To ga dussa nan da ruwan tsami na kawo miki, sai ki ta fama. Ke tsaya don kan uwarki. A haba dai, na tsaya saboda ke? Ba ki da wannan matsayin. Bebin dauɗa. Bebin dauɗa, je ki wanka da brush kafin na saurare ki, domin wari kike yi. Sai kuma ta fashe da dariya tana kallon Zainab ta ce, "Kina fama, ina zuwa, idan dussar bata isa ba, akwai wata a kicin. Ki ce miyau, zan zo na ƙaro miki. Don wallahi ganinki ya tuna min da tinkiyata." Tana faɗin hakan ta buɗe ƙofa ta shige tana cewa, "Sorry, idan kin ji haushi na, kin san mu village ba mu iya magana ba." Cizon yatsa Zainab ta yi cikin takaicin tsayawar da ta yi, ta zuba ido Fati ta faɗa mata son ranta. Amma bari ta shiga fat ɗin sai ta fasa mata baki. Al'amin da ke tsaye a ƙofar falo ya jinjina kai yana ƙarasowa. Zai wuce ganinsa da yunifom ɗin army ya sa Zainab ta fahimci tafiya zai yi cikin sauri ta ce, "Yaya Al'amin." Cikin mamaki ya juyo, jin yadda ta kira sunansa a tausashe. Ya san akwai abin da za ta ce. Miƙewa ta yi tana zuwa har gaban shi, ta ciro wani zobe daga cikin ƙaramin abu mai kyau, tana miƙa masa. Ba tare da ya karɓa ba ya ce, "Na mene ne?" Murmushi ta yi, cikin karya murya ta ce, "Kai ma ka sani, kawai ka fuske ni. Allah Al'amin ina cikin matsala, na rasa yadda zan yi da rayuwa. Dole na faɗa maka cewa na kamu da ciwon sonka." Wani irin kallo ya yi mata, zai wuce bai tanka ba ta sake shan gabansa. Idonta da hawaye cikin magiya ta ce, "Na roƙe ka Al'amin, ka so ni ko kaɗan ne, ka ji tausayina, kada zuciyata ta buga na mutu. Da kin huta da matsalolin duniya. Ke dan kin raina min hankali, ni ne zan so ki? Are you out of your sense? A'a, ina cikin hankalina, ko da na zauce, to lallai son ka ne. Ina ƙaunar ka, kuma da aure. Ashe za ki mutu ba ki aure ba. Babu abin da zan yi da mace irin ki. Kada ki ɓata wa kanki lokaci. Zuciyata ta mace ɗaya ce, kuma ba ta raye, don haka na kulle ta. Don Allah Al'amin, ka buɗe ta. Ga ni na zo zan maye maka gurbin wacce ka rasa. Ta ya kenan?" Zoben ta miƙa masa. Amsa ya yi, yana jifa da shi ya ce, "Ko mata sun ƙare sai ke, ba zan aure ki ba. Babu abin da zan yi da ke. Ba kya cikin kalar matan da nake son kasancewa da su." Kuka ta saki lokacin da ya wuce ta yana shiga fat ɗinsa. Hannu ta ɗora a ka tana cewa, "Na shiga uku. Zuciyata ba ki min adalci ba. Me yasa za ki kamu da son mutumin da ko kaɗan jininmu bai haɗu ba?" Bayan wasu watanni, Fati har ta saba da tsangwamar Mami da ta Zainab, domin duk wanda za su kare ta ba sa nan. Afiya ta je gidan su Mami, Al'amin baya nan, Dadi ba zama yake ba. Kullum zuba ido Zainab ke yi da kwaɗayin ganin Al'amin, amma shiru, wai mushriki ya ci shirwa. Suna zaune a falo Afiya da ta fito, ganin yadda Zainab ta barbaɗa kwalliya a fuskarta, za ta fita gurin bikin ƙawarta, ya sa cikin tsokana ta ce, "A'a, yau kuma har da su biri muka samu a gidan namu, lallai ki ce za mu je wasa." Cikin alamar tambaya Fati ta ce, "Biri dai, ke kuma a ina kika gan shi?"
Afiya da ke shirin fita ta ce, "Ga shi zaune a kan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana kallon fuskarsa a madubi." Kallon Zainab da ke duba madubi Fati ta yi, sai kuma ta kalli Afiya. Suna haɗa ido suka kwashe da dariya. Cikin ɓacin rai Zainab ta ce, "Ke dan uwarki ni ce birin?" Dakatawa da dariyar Afiya ta yi tana nuna ta da yatsa ta ce, "Kul, kada ki kuskura na sake ji kin ambaci uwata, sai na zubar miki da haƙora." Fita Afiya ta yi daga falon, yayin da Fati ta miƙe za ta bar falon ita ma. Ta ji an ce, "Zara." A firgice ta juyo. Ganin Al'amin ta yi tsaye sanye da ƙananan kayan da suka yi matuƙar yi masa kyau, kuma ya ƙara kyau da ƙiba. Ɗan murmushi ta yi tana cewa, "Sannu da dawowa." Bai amsa ba, sai zama da yayi yana cewa, "Dafa min wani abu na ji ko kin iya girki?" ‘Yar dariya ta yi tana nufar hanyar kicin. A rayuwa Al'amin yana burge ta, da sam ba shi da girman kai, idan wani ne ko kallonta ba zai ba. Zainab da ta yi suman zaune, muryar tana rawa saboda baƙin cikin abin da ya ce yanzu ta ce, "Amma ga ni ka rasa wa za ka sa ta haɗa maka breakfast sai wannan kucakar ƙazama 'yar ƙauye? Ita ce ta cancanta na sa domin ta fi ki matsayi, kucaka, ƙazama, ke ce sunanki ne, da ke hakan ya dace." A fusace ta miƙe tana nufar kicin ɗin. Tarar da Fati ta yi tana ƙoƙarin kunna gas, ta buge mata hannu tana huci ta ce, "Ke dalla matsa min jaka." "Jaka dai?" Fati ta maimaita. Cikin karaji ta ce, "Eh, na ce jaka, dabba jahila. Ki bar kicin ɗin nan, domin Al'amin nawa ne, ni ce zan aure shi. Don haka fita daga gonata, ko kallonsa na sake gani kin yi, sai na faffasa miki ido." Dariya Fati ta yi. "Allah da gaske? Amma sai na ga wanda kike wahalar saboda shi. A kansa, ba kya gabansa. Son maso wani kike yi." "In ji uban wa?" Zainab ta faɗa tana yowa kan Fati. Cikin dakewa Fati ta ce, "In ji ubanki, ke bari ki ji. Ba fa ki isa ki shiga tsakanina da ɗan uwana ba, in dai akan alaƙar mu ne. Baƙin ciki zai sa zuciyarki ta buga dare ɗaya ki mutu. Al'amin baya son ki." Wuƙa Zainab ta ɗauko tana kawo wa Fati wani irin wawan yanka. Gocewa Fatin ta yi, a bisa tsautsayi ta yanke ta a hannu. Riƙe gurin da jinin ke fita Fati ta yi, tana ɗagowa za ta yi magana. To masu sauraro.